الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu shiga sabon babi. Sabon babin shine aƙidun ‘'yan Tatsine daga bakin ‘'yan Tatsine. Ma'ana, tun farkon karatunmu mun bayyana cewa ‘'yan Tatsine jahilai ne, ‘'yan Tatsine sun yi ma Alƙur'ani ƙarya, ‘'yan Tatsine sun yi ma Allah da manzon Allah ƙarya, kuma aƙidar Tatsine ƙarya ce, yi ma Allah ƙarya ne. Babu inda Alƙur'ani ya ce kar a yi aiki da hadisi ko kuma yin aiki da shi haramun ne, ko kar a karanta shi ko kar a bi shi. Sai ma wuraren da Alƙur'ani ya ce a bi hadisai a yi aiki da su a karanta su, dole ne ma ba a iya musulunci sai an bi Annabi Muhammad, shine malamin musulunci da Alƙur'ani. Mun yi babi a baya, mun karanto ayoyi masu tarin yawa da dalilai. Abu na gaba, babu inda Alƙur'ani ya ce ba a aiki da maganganun manyan malamai, su ne a'imma, abin da aka rubuta cikin littafai. Sai ma inda Alƙur'ani ya ce dole ma ne a yi aiki da maganganun manyan malamai, mun yi babi baya mun karanto shi. To mun bayyana cewa wato ‘'yan Tatsine jahilai ne, ita aƙida ta Tatsine ita ce ƙarya. Da haka ba a iya yin addinin musulunci sai da hadisai da maganganun a'imma. Cewa yin aiki da su haramun ne yi ma Allah ƙarya ne, nan ne asalin matsalar Tatsine. Kenan kasancewa aƙida an gina ta ne bisan jahilci da ƙarya, shi ya sanya addinin musulunci ya gagare su su aikata, shi ya sanya suka gaza aiki da Alƙur'ani, shi ya sanya suka hi kowa saɓani, shi ya sanya addininsu ya rushe. Mun karanto cewa addinin musulunci yana da tsari, yana da dokoki, yana da iyakoki. Mun yi babobi a kai. Mun karanto cewa addinin musulunci yana da malaman shi na duniya, da inda suka yi ijima'i suka haɗa kai ba a saɓawa, wanda duk ya saɓa ya kafirta. Mun shi ne muka ƙare babi da ya wuce. To yanzu za mu yi babi mai faɗin gaske bisa aƙidun 'yan Tatsine, waɗanda jahilcinsu da ƙaryarsu da suka yi ma Alƙur'ani ya kai su ga wato suka ƙirƙiro waɗannan aƙidun da suke aiki da su, suke saɓani tsakaninsu. To, da mun ce za mu karanto guda 70, amma bincike ya nuna aƙalla za mu ambata aƙidunsu guda 100. Kuma don kusan bai mu yi musu ba za mu yi musu ƙarya ba da yarda Allah har abada. Dukka aƙidun da muka karanto sai mun sanyo odiyonsu da muryoyinsu ko bidiyoyinsu inda suka faɗi waɗannan aƙidun. Yanzu za mu fara ne da wani dogon odiyo na wani tsohon ɗan Tatsine, babban ɗan Tatsine, wanda shi wato tabi'in na Marwa Mai Tatsine ne, shi da kanshi ya faɗi haka. Asuli malaman shi ɗaliban na Marwa Mai Tatsine ne. Ya yi karatu farko wajen waɗanda suka yi karatu wajen na Marwa Mai Tatsine. Daga baya ya yi karatu wajen Malam Usman Ɗan Gungu, ya yi karatu wajen Barista Sale. A yanzu ya buge, za mu ji ta mai bugewa. Yanzu ya koma tare da Wato Malam Abdulsalam Damagaram. To don haka wannan bawan Allah ya yi mana khulasa, ma'ana ya résumé na wato marahil na Tatsine, tun farkon Tatsine aka kai ga kaza, aka kai ga kaza. Kuma za ku ji duk aƙidun da muka gayi, za ku ji ya tabbatar da haka nan ne. Tabbas, wato ga aƙidar Tatsine a da haka nan ne, kaza kaza ne. Kaman za mu karanto yau guda 33 cikin aƙidun. To za ku ji mafi yawan aƙidun da za mu karanto shi ya zo da kusan rabi. Da haka nan idan muka saurare shi, za mu ji cewa tabbas cikin bayanan shi yana hiddowa ƙarara cewa 'yan Tatsine jahilai ne, kuma ƙarya ce suke ma Alƙur'ani, kuma ɓatattu ne. Amma marmakin su koma su binciki wai ko aƙidan nan da muke kanta ko ita ce ke ƙarya, ita ce ba daidai ba, babu inda Alƙur'ani ya hana a yi aiki da hadisai. A'a, ba su yi wannan ba, sai dai suka yi ta kutsawa wai wajen neman gaskiya, kamar da za ku ji. Za mu zo da wato abin nan, za ku ji bayanin shi, wato tun farko da kai ne za ku ji yana cewa suna fasarta Alƙur'ani ba daidai ba, da suna fasartawa kaza, daga ba aka gano kaza, ana ta sassauya wato fasara, ana ta sassauya wato ra'ayoyi. Za ku ji inda yake cewa Ɗan Gungu, Malam Usman Ɗan Gungu, shi da yake tsohon wanda ya karatun littafai ne, shi ya karanta tafsirai wajen malamai, to da haka ya kawo musu gyara wuri da yawa. Wato kaman za ku ji wa minha ja'ir, suna fasarta ja'ir wai keke ne. Za ku ji ya ce Ɗan Gungu ya ce musu ba haka nan ba ne. Kenan shi ke nuna Ɗan Gungu da ya yi karatu, ya ɗan karanci littafai wajen wasu malamai, ya ɗan karanci tafsirai, sai ga shi ya yi su ilimi, shi ne ɗan kawo musu gyara wurare da yawa da suke fasara ta jahilci. Ire-iren su qutilal kharrasuna wa tarakuka qa'ima, wato an tsine ma mai sai da karata, cin shan miyar kuka haramun ne. Wato duka za ku ji ya kawo shi da kanshi. Kenan wannan yana nuna mana tunda Ɗan Gungu da ya karanta tafsirai, yanzu gashi shine ya koma yana ta musu gyara ga waccan fasarar ta jahilci. Shi ke nuna da su da Ɗan Gungun gaba ɗaya jahilai ne, ita aƙida ce ba ta da kyau, ƙarya ne. Za ku ji wato abin takaici, sun bar littafan tafsirai ba sa aiki da su, sun bar littafan fiƙihu, amma za ku ji inda yake maganar kafa addini cikin odiyon shi za mu sanyowa. Wato shi malamin shi Abdulsalam yanzu sabon addini ne kafa, ba musulunci ba. Shi yanzu manzo ne shi, da haka manzo ne shi da ya zo da sabon addini. Wannan addinin da muke yi a wurinsu ya lalace, an ɓata shi, ba addinin ƙwarai ba ne ba, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iske Kiristoci sun ɓata addinin Kirista, sun maida Allah uku, ya zo da tauhidi. To za ku ji Abdulsalamu shi ma ya zo da sabon addini ne ya kafa, za ku ji ya ce kafa addini. Za ku gani abin takaici cikin bayanan shi idan kuka saurara, za ku ji inda yake cewa sun yi karatu wajen wani malami da ake ce ma Rabi'u, Malam Rabi'u mai farin kai, ya karantar da su illa. Kun san me illa? Ilimin falsafa ne, ilimin filo ne, ilimi ne wani kafirci, wanda a cikin shi akwai wato abin nan matière ta existence, wanda suke cewa duk abin da baka gani, baka iya taɓa shi, baka iya lasa shi, baka iya wato jin ƙanshin shi, wato babu shi, baka iya jin motsin shi, babu shi. Wannan ilimi na 'yan falsafa, na 'yan filo, waɗanda ke ƙaryata masa wato cewa akwai Allah. Wai ƙarshe wanda ya bar tafsirai ne don kar ya ɓace, Ya koma wajen 'yan filo, 'yan filozof, 'yan falsafa, suna karantar da shi illa. Wai yanzu Alƙur'ani bai ishe su su gano akwai Allah ba, sai an koma ga ilimin filo wanda suke cewa wato ana gano Allah ne ta hanyar illa. To ji abin takaici, kenan yanzu yana nuna su yanzu duk waɗanda suka kai wannan marhalai 'yan falsafa ne, da ka saurare su kana gane maganganunsu na 'yan filo ne, za ka ji suna wasa da Alƙur'ani, za ka ji suna izgili da Alƙur'ani, za ka ji sun sake ma Alƙur'ani fasara wato sabuwa kyaram. Da haka su ne waɗanda yanzu wato sun ƙaryata sallah gaba ɗaya guda biyar, rukunan musulunci gaba ɗaya sun ƙaryata, kai hatta kai ma har addu'a ma haramun ce, ba a komi, har roƙon Allah ba za ka yi ba, in ka roƙi Allah ka yi shirka. Sun ƙaryata Ka'aba, sun ce gunki ne. To su ne waɗanda suka yi wannan marhala ta 'yan filo, sun kafirta kafirci ƙarara. To abin takaici, wanda ya bar wato hadisai, maganganun Annabi, shine koma wajen 'yan filo suka zama malaman shi. Za ku gani wato odiyon da za mu sa muku, za ku ga wato sun sha wahala sosai wajen wai su gano gaskiya. Su a ganin su wannan addinin da musulmai suke a kai to ba daidai yake ba. Yanzu su ne da kansu za su ƙoƙari su gano gaskiyar shi, su gano addinin gaskiya cikin Alƙur'ani da tunaninsu. To za ka ga sun sha wahala ga banza sosai, amma za ka gani ba su sha wahala ba wajen neman su gano gaskiya, shin aƙidar su gaskiya ce ko ƙarya ko jahilci. Shi ne asalin matsalai. Da kuka sha wahala wajen ku nemo gaskiya, kuka ga kullum sai rarrabuwa kuke yi, kullum sai sabin abubuwa ke faruwa, ta kai kuna kafirta juna, ku kuma shari'a kuke nema. To za ku ji inda zai kawo inda suna kafirta juna da kansu. To abin takaici, to wai dan mi ba za ku koma ba ku ce koko dai aƙidan nan da na Marwa Mai Tatsi ne azamu a kai, koko ita ce ba daidai ba, ita ce kuskure? Inda daidai ce da abin bai cakuɗe mana haka ba, da ba zai lalace mana haka ba. Kamata da sai su koma su binciki ayoyin nan da Mai Tatsi ne ya fasarta, ya ce sun hana aiki da hadisai da tafsirai da fiqhu. Ko wai eske kau ma'anarsu haka nan ne? Kamata da sake kowa, ko Mai Tatsi ne ne jahilci ya fasarta wasu ayoyi da kuskure, ya ce sun hana karatun hadisai da tafsirai, alhali ba haka abin yake ba. Kai bari mu koma mu gani. Shi ne abin da 'yan Tatsi ne ba su yi ba, kuma duk shi ne tura su ga inda suka kai. To yanzu ba tare ɓata lokaci ba, wannan bawan Allah odiyon nashi fa dogon odiyo ne, awa da rabi har da wasu 'yan mintuttuka yake yi, sai kun daure wurin ku saurare shi. Amma akwai fa'ida sosai, khulasa ne na Tatsi ne. Da haka kahin wato za mu haɗa muku odiyon da wannan bayanin, wato za a rubuta mashi ƙarya 'yan Tatsi ne ga Alƙur'ani, kuma sai a ƙara da cewa aƙidun 'yan Tatsi ne daga bakin 'yan Tatsi ne. Yanzu za mu karanto aƙidun a gulguje. 'Yan Tatsi ne wato suna aƙidarsu ta farko cewa karanta hadisai haramun ne, da haka duk wanda ya karanta hadisai ya yi haramun. 'Yan Tatsinin farko haka ne wurinsu, ko da daga yanzu kun ga wasu masussuka na karantawa, to a wurin 'yan Tatsinin ƙwarai su masu karanta hadisan su ma sun kafirta. Aƙida ta biyu, cewa imani da hadisai haramun ne. Da haka fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, kalmar yu'min suke fasarta Alƙur'ani da ƙarya da jahilci, mun karanto shi baya. Aƙida ta uku, bin hadisan haramun ne. Wala tattabi'u min dunihi awliya, summa Alƙur'ani ƙarya sun fasarta da jahilci Kamar yadda mun yi babi baya a kai. Aƙida ta huɗu, cewa ajiye littafai, ɗan tatsi ne ya ajiye wani littafi ba Alƙur'ani ba a cikin gida ne, ya aikata haramun, wala talbisul haqqa bil batili a fasararsu. Aƙida ta biyar, karanta tafsirran Alƙur'ani mai girma da aiki da tafsirran haramun ne a wajen ‘yan tatsi ne. Mu muku bayani a baya na maro mai tatsi ne sai da ya warce wato littafin tafsiri daga hannun wani malaminmu da ya karatu gida ne da zai jewawa gwalalo ko ka ce kwata. Wato aƙida ta shida, karanta littafan fiƙihu haramun ne, da haka nan ‘yan tatsi ne za ka same su wato suna toya littafai suna ƙonawa da wuta. Da haka nan aƙida ta bakwai, dukkanin sauran littafai na addini na ilimomi, to karanta su ko ajiye su haramun ne. Amma an samu saɓani yanzu ga ‘yan tatsi ne na baya, su suna ganin za ka iya karanta littafan lugha, kamar na nahau da balaga da mantiqo, kamar yadda za ku ji cikin bakin wannan ɗan tatsi ne wanda zai muku bayanan aƙidar su har wajen awa da rabe. Yanzu an samu saɓani. Kenan abin takaici su ‘yan tatsinan, wai tsammanin su karanta littafan wato nahau ba bin wasu littafai ba ne. Wato, kaji jahilci. Musulunci wato fannoni ne, ilimin shi fannoni ne. Tafsirran nan da kuka ƙi karantawa, malaman duniya ne a imma masana tafsirrai suka rubuta su, waɗanda duniya musulunci ta yarda da su. Wato su ma wannan littafan da kuke karantawa na lugha, na nahau, shi ma malaman duniya ne na lugha suka rubuta su, waɗanda duniyar musulunci ta yarda sun san lugha suka rubuta. To wace kai ka ƙibin wasu malaman musulunci ka bi wasu, kuma ka ce wai ba ka bin malamai. Ƙarya kake, kenan har yau dai ba Alƙur'ani kake bi ba, malamai ne kake bi. Yanzu masu fasarta Alƙur'ani da wannan ilimin na nahau da suka karanta na lugha, to yanzu wato ba Alƙur'ani ne suke bi ba, lugha ce suke bi. Domin fasar Alƙur'ani a wajen a'imma na Alƙur'ani daban, ita kuma lugha daban. Misali, as-salatu addu'a lughatan, harshen Larabci tun kahin ma'aiki ya zo duniya, Laraba in suka ce as-salatu suna nihin addu'a. To amma da annabin rahama ya zo, sai zo wato a wurin shi in ka ce as-salatu addu'a kenan, la, sallah ce sananniya mai tsayuwa da ruku'i da kabbara da sujada da sauransu. To kamar haka nan ne, kowane abu sai malamai sun ce lugatan kaza, istilahan kaza, abinda malaman duniya suka sani kaza ne ma'anar shi, misali sallah. To sai wani ɗan, sai ɗan tatsi ne ya zo ce a'a, shi ba zai bi malaman duniya na addini ba, zai bi malaman duniya na lugha. Da haka shi zai ajiye abinda malaman duniya suka ce shine sallah, ya koma cikin littafan nahawu ya samo wata ma'ana da zai ba sallah, wato don shi hana mutane yin wannan sallai da musulmin duniya suka sani. Naka kowane abu na addini wai za su koma ne ga lugha, wato duk kowace kalma guda ɗaya ta Larabci, saboda Larabci na da faɗi, za ka samu tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Misali kamar kalmar Hausa, idan Bahaushe ya ce maka turmi, to turmi na iya ɗaukan ma'anar turmin daka, kuma turmi na iya ɗaukan ma'anan wato turmi na yadi ko turmi na zane. Kaman wato idan Bahaushe ya ce maka ƙwarya, yana iya ɗaukar ƙwarya wannan ta zuba wani abu, yana ɗaukar ƙwaryar goro. To haka nan ne, wato a cikin Hausa ma akwai abubuwa waɗanda ke ɗaukan ma'anoni daban-daban. To yanzu Wato, idan suka diba cikin luga, sai su ɗauko kowace kalma, su gani ba ta da wata ma'ana ta daban ban da wadda musulmi suka sani. To idan suka samu tana da, wai sai su ce to yanzu su sun ɗauki waccan ma'anar wadda duk musulmai ba su sani ba. Misali, idan kuka saurari audio na Abdulsalam, za ku ji inda yake cewa Ka'aba dai wannan da ake aikin hajji a wurinta, wato kalmar Ka'aba tun da ta zo ga Alƙur'ani, shi kuma yana so ya ce gunki ce. Sai ce Ka'aba ce ma sam babu, shi bai yarda ma da an taɓa yin wani abu mai suna Ka'aba ba. Yanzu wannan Ka'abar da ake aikin hajji da ita gunki ce. Da haka Ka'abar da Alƙur'ani ya zo da ita ba wannan Ka'abar take nuhi ba. Wato wai ma'anarta kuka. Duk da Alƙur'ani ya ce Ka'aba daga buka'u ne wai, daga kuka ne. Wato Baitul Haram, aka ce to Baitul Haramu ha, ya ce baitu waƙoƙi. In ka ɗauki kalmar bait, kaga tana daga da Larabci yana ɗaukan ma'anar gida, ya ɗauki ma'anar gida ko ɗaki, kuma yana ɗaukan ma'anan akwai wato abayat, baituttuka na waƙoƙin Larabci. Tun sai Abdulsalamu ya bar wato ɗaki masallaci wanda duk musulmin duniya suka yarda cewa shi ake ce ma Baitullahil Haram, ya lalabo wata ma'ana ta bait, wato ta waƙa. Ya ce zancen waƙa ne Alƙur'ani ya zo da shi, ba zancen masallaci ba. To yanzu misali, to yanzu kamar wannan wanda zai aje littafan manyan malaman duniya da duk abin da malamai suka sani, waye ta ya karanta littafin lugha. To kaga yanzu ba Alƙur'ani ne yake bi ba, littafan lugha ne yake bi, yana wasa da Alƙur'ani. Da haka kun ji, sai aƙida su ta takwas shine wato abin nan, sauraren radiyo ko ka ce rediyo ko ajiye shi a cikin gidanka haramun ne, radiyo gunki ne, kamar da wannan ɗan tatsinin za ku ji a cikin bayanin shi, hama in ayar da ta sa suka samo ijilan lahu khuwarun. Da haka nan wato amma an samu saɓani, yanzu akwai 'yan tatsinin da su suna saurarin radiyo amma ba sa saye su aji nasu na kansu. To kaji, amma kuma wasu sun kai ma suna ajiye radiyon. Kaga tun yanzu 'yan tatsinan sun kasu gida biyu. Abu na tara shine ɗaura agogo. A wajen 'yan tatsine ɗaura agogo haramun ne. Shi mai tatsinin haka ya karantar, manyan ɗaliban shi na farko haka nan ne. Wannan ɗan tatsinin za ku ji inda yake kawo bayanin. Wato, don haka, amma yanzu kuma kansu ya rabu, akwai waɗanda yanzu suna ɗaura mantar agogo. Aƙida ta 10, hawan keke. Za ku ji da muka ce sun ce hawan keke haramun ne, belo. Don haka za ku ji inda yake kawo, wato shi ne suke fasarta da ja'iri, suna cewa haramun ne. To amma yanzu hayo kansu ya rabu, akwai har yanzu 'yan tatsinin da ba sa hawan keke, akwai waɗanda suna hawan keke. Yanzu sun yarda waccan fasarar ba daidai ba ne, jahilci ce. Da haka nan abu na gaba shi yasa muka ce ko dai 'yan tatsine su yarda mai tatsine jahili ne ko su kafirta. Domin wato da waɗannan 'yan tatsinin na yanzu da dama abinda mai tatsine ya fasarta Alƙur'ani da shi ya kawo aƙidun shi yanzu sun sauya. To cikin biyu, wato tunda mai tatsine bai karanta komi sai Alƙur'ani, to kenan tunda waɗannan abubuwan da ya haramta da Alƙur'ani ne ya haramta su, to idan kuka ƙaryata, kenan Alƙur'ani kuka ƙaryata, kun kafirta. In kuwa kuka ce a'a, ba Alƙur'ani kuke nihin ne kun ƙaryata ba, Mai Tatsine ne ya fasarta ba daidai ba, To kenan kun dawo tare da mu cikin fahimtar cewa Mai Tatsine jahili ne. Cikin biyu sai ku ɗauki guda. Aƙidar su ta wato 10, hawan moto ko ka ce babur haramun ne. Aƙida ta 10 wato 12, na'am, haka nan ne, aƙida ta 12, sai da karot, ƙutilal kharrasuna, wato an tsine ma masu karot ko kuma a kashe masu karot, masu sai da karot. To, yanzu kaga yanzu ‘yan Tatsine ga sunan suna cin karot ko ka ce karaf. Da haka nan kenan cikin biyu, ko kun ƙaryata aya kun kafirta, ko kuma Mai Tatsine ƙarya yake, jahili ne, ko can bai gane ba ne karota halak ne. Abu na aƙida ta wato 13, shan miyar kuka, watarakuka ƙa'ima. Mai Tatsine ya fasarta watarakuka ƙa'ima wai a bar kuka tsaye, kar a watara da taraka kuka, ku bar kuka ƙa'ima tsaye, kar ku sha miyar kuka. Yanzu wanda ke fasarta Alƙur'ani da wannan fasarai, shi ne zai haramta ma mutane yin aiki da hadisi kuma su bi? Shi ne zai haramta mutane aiki da littafan fiƙi da tafsirai kuma su bi? Ba tare da sun yi bincike ba cewa shin kauyen da ya fasarta ɗin nan daidai ne ayoyi kuwa? Wato kamar yadda nan ya ce aya ta haramta shan giya da shan kuka da shan karot da cin karot, ai kaga kuskure ne ko? To anya kuwa ayoyin da ya fasarta cewa sun haramta aiki da hadisai da tafsirai fiqh, anya shi ma ba irin wannan fasarar ba ne, kuskure ne? Shine asalin matsalar 'yan Tatsine da ta kai su duk inda suka kai. Yanda Mai Tatsine ma karota da miyar kuka irin wannan fasarai da sanya agogo, wato cewa aswiratun min zahabin, cewa wai an ma Annabi Musa gori da abin nan da mantar. Asura ba mantar ba ne, ba agogo ba ne, asali wato abin nan ne, mundaye ne. Ya fasarta da agogo, alhali lokacin Annabi Musa ma babu agogon. To, kamar yadda ya fasarta irin wannan fasarar duka ƙarya ne, jahilci ne. To haka nan fasarta ayoyi da haramta hadisai da fiqhu ƙarya ne, jahilci ne. Yaya zai yiwu Allah ya sabkar da littafi ga annabin shi, amma ya ce kuma sauraren magana annabin haramun ne? An sabkan mai da littafi don ya koya ma mutane yadda za su yi aiki da shi, amma kuma cikin littafin a ce kuma ka saurari magana annabin ko aiki da shi haramun ne. Kaga wato la ya'qiluhul aqilu, wannan mai hankali ba ya fahimtar shi. Abu na gaba, aƙidarsu ta 14, kallon TV ko ka ce tele, television ko talbijin, shi ma haramun ne, ajiye shi a cikin gida haramun ne. Amma yanzu ga 'yan Tatsine suna kallon tele, suna sayan TV, suna kallon WhatsApp, suna kallon YouTube, har ma suna yin wa'azi su sa a sanya musu cikin YouTube da WhatsApp. To yanzu za ku ji shi ma wannan ɗan Tatsine yana kawo bayanin. To kenan yanzu ko dai Mai Tatsine da ya haramta TV jahili ne, bai san fasarar Alƙur'ani ba, kuskure ne ya yi, ko kuma 'yan Tatsine sun ƙaryata ayar da Mai Tatsine ya fasarta in suka ce ba jahili ba ne, daidai ne, kuma sun kafirta in haka ne. Abu na gaba, wato gina bene, gina etage, wato gina dogon gida. Mai Tatsine ya ce haramun ne. Za mu sanyo muku bidiyon shi da kai ne, har magana Mai Tatsine sai kun gani da Mai Tatsine yana haɗi da kan shi, yana cewa wato gina benayen gidaje haramun ne. Hakanan aƙidar ta 16, karatun boko haramun ne, yin ekol ko karanta ekol, ilimin ekol haramun ne. Da haka su ne farkon 'yan Boko Haram. Kuma wannan shugaban 'yan Boko Haram na Maiduguri, wato shi ma Asali baban shi ɗan tatsine ne, wajen yaƙin ɗan tatsine ya rasu. Kamar yadda Malam Albani bayani, shi kan shi wato gadon boko haramun yayi daga uba ne. Za ku ji wannan ɗan tatsine hina bayani da kai ne, ya ce cikin aƙidunsu ba su yarda boko ba, amma yanzu gashi nan har da baristoci cikin malaman 'yan tatsine da jujoji cikin malaman 'yan tatsine yanzu suna sa ɗiyansu boko. Wasu fa har yanzu akwai waɗanda ba sa yin boko, haramun ne, 'ya'yansu ba sa yi, ba sa aji ɗan boko ma a gidansu. To yanzu waɗannan su da suka koma suna yin boko suna sa 'ya'yansu, to cikin biyu, ko dai su yarda kamar yadda muka ce Mai Tatsi ne jahili ne, ya fasarta Alƙur'ani ba daidai ba ne ba, shi yasa ya haramta hadisi akan ƙarya da jahilci, ko kuma su kafirta. Domin idan wato suka ce Mai Tatsi ne ba jahili ba ne ba, fasarar da ya ta ce karatun boko haramun ne, asali daidai ne domin bai karanta komi sai Alƙur'ani, amma kuma yanzu suka koma suna boko, to sun kafirta. Abu na goma, aƙida ta 17, aikin gwamnati. ‘Yan tatsinin farko ba sa yin aikin gwamnati, haramun ne, amma yanzu akwai daga cikin ‘yan tatsine masu yin aikin gwamnati. Kenan sun ƙaryata Mai Tatsi ne, sun yarda jahili ne, ko kuma sun kafirta, shi yasa suke yi. Abu na goma, aƙida su ta 18, wato sarakai da jujoji da baristoci da sauran ire-irensu da aboka, a wajen 'yan tatsi ne gaba ɗaya kafirai ne. Amma yanzu kuma za ka samu hadda malaman 'yan tatsi ne su ne baristoci ko ka ce aboka ko jujoji. To kaga ko dai sun wato Mai Tatsi ne dole su yarda jahili ne, ko kuma in suna nihin ya fasarta ayoyi daidai amma suka ƙaryata, yanzu sun kafirta. Aƙidar 'yan tatsi ne ta 19, lasifika da lantarki, ka sa wato ampul irin wannan na latrik na kuran, ka haska, ka ga haske, haramun ne a wajen 'yan tatsi ne, a wajen Mai Tatsi ne da 'yan tatsinin harko haramun ne. Wannan bawan Allah ɗan tatsinin za ku ji inda yake kawo zancen. Kenan ba ƙarya muka musu ba, haka nan ne. Wato, amma, wato har ma ya kawo dalilin yadda aka samo wai haramcin na lasifika, shi da kai ne kuma ya nuna mummunan fasara ce, jahilci ce. Yanzu sun gano ba daidai ba ne. To, kamar yadda kuka gano da yadda Mai Tatsi ne haramta lasifika, kuka gano jahilci ne. To haka nan haramta hadisai da ya yi da littafan fiƙihu da abin nan shi ma jahilci ne, duk ɗaya ne. Aƙidar su ta 20, sun ƙaryata Isra'i da Mi'raji. Wato yana daga cikin abin da muka gano ɗan gungu ba Usman ɗan gungu ba Alƙur'ani ne yake bi ba, son zuciya shi ne yake bi. Farkon da'awarsa ya ce ai da Mi'raji da Isra'i da Mi'raji ba gaskiya ba ne. Malamai suka ce Isra'in nan har suratul Isra'i ke da kwai, ba hadisai ba ne, Alƙur'ani ne. Sai ya ce ai aka ce idan kuma ka ce annabin rahama bai yi Isra'i ba, bai yi Mi'raji ba, bai je sama ba, to Allah ya ce inda ya zo a wurin akwai Sidratul Muntaha, akwai Jannatul Ma'awa. To tunda ka ce bai yi mi'raji ba, a duniyan nan ina ne ke da kwai Sidratul Muntaha da Jannatul Ma'awa? Sai ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai ne shine Sidratul Muntaha, shine Jannatul Ma'awa. Malaman sunna suka ce kai dan gungu, yanzu shi annabin kuma ya koma mace, dibawa jannatu sidratu, ko ina akwai ta'u ta'anis. Da haka nan nan take muka gano kenan shi ba Alƙur'ani ne yake so ya azamu kanshi ba, a'a, yana so ya azamu ne ga son zuciyar shi. Mu tun daga nan muka yi watsi da shi, muka gane ƙarya yake yi, ɗan son zuciya ne, ba Alƙur'ani ne yake azamu kanshi ba, jahili ne. Abu na 20, aƙida su ta 23, Wai Allah baya rantsuwa, wato da'awar ɗan Usman ɗan Gungu, wal asr sai dai ce da lokaci ko da la'asar. Da haka nan wa shams sai dai a ce da rana. Ga aƙida ‘yan tatsi ne wai Allah baya rantsuwa. Yana daga cikin aƙidunsu wato cin mushin kifi ko cin mushin fara. Wai idan za ka ci kifi to dole sai ka yanka, in baka yanka kifi ba tun da ran shi haramun ne. Idan za ka ci fara wa gadai fara dai, to dole sai ka yanka fara ya ka ci, in ba haka ba ka ci haram. Wato ga aƙidun ‘yan tatsi ne, shi ma wannan ɗan tatsinin idan kuka saurari shi za ku ji inda yake wannan bayanin. Aƙida su ta 25, cin kare. Ta kai yanzu wato cikin 'yan shekarun nan 'yan tatsi ne sun yanke kare a Najeriya sun ci. Suka ce cikin Alƙur'ani ba su ga ayar da ta haramta cin karnuka ba. Yana daga cikin aƙidunsu wato sallah da jinin haila. Da ka 'yan tatsi ne matansu waɗanda ke sallah wasu ma 'yan tatsi ne, domin yanzu akwai waɗanda ba sa sallai. To waɗanda ke yin sallah daga cikinsu suna sanya matansu sallah da jinin haila, suna sanya matansu sallah da jinin biki. Abu na gaba, aƙidan 'yan tatsi ne ta 27, fidda zakka. To 'yan tatsile sun kasu daban-daban wajen fidda zakka. A nan ganin Maraɗi mun san 'yan tatsinan da suka riƙa hidda zakka kullum. Da ka ɗan kasuwa inda duk kasuwancin da kai na kullum to kullum za ka hudda zakka. Har suka karya mana wani ɗan kasuwa kasuwancin shi ya lalace. Kuma humusi za ka ba da. Domin cikin suratul Anfal an ce fa inna lillahi khumsahu. To da haka duk kasuwancin da kai a wuni sai ka baka 'yan tatsi ne kishi ɗaya cikin biyar su kashe su canye. Abu wato kun ji kalar 'yan ƙalaƙato masu hidda zakka kullum, na'am. Sai kuma akwai kalar 'yan ƙalaƙato su kuma waɗanda su wato zakkar misali ta hatsi za a hudda zakka ne da tiya-tiya. Idan aka raga wata tiya guda za a koma ana hudda da gwangwani-gwangwani. Idan wani abu ya saura, da ido na ga matar ɗan tatsi ne tana fudda zakka da gwangwanin sabaran. Hakanan kuma sai kala ‘yan ƙalaƙato na gaba game da zakka, su kuma sun ce ma hudda zakka ma babu shi, ba su ganai ba sam. Da haka su ne wanda sun rushe rukunan musulunci gaba ɗaya, da haka a wajensu babu zakkan ma gaba ɗaya. Aƙida su ta 28, azumi da haila. Da haka matansu ga masu yin azumin su ma, to matansu suna yin azumi ne da jinin haila da jinin biki, kamar da can suke yin sallah da jinin haila jinin biki. Su ma waɗannan ga masu yin azumin, banda 'yan tatsinin da sun daina gaba ɗaya. Aƙida su ta 29, wato idan ɗan tatsine ya mutu ba a yi mashi likkafani, domin ba a gani a cikin Alƙur'ani ba, da haka ba a sa mashi likkafani, ba a yi mashi wanka, ba a yi mashi sallah. Aƙida ta 30, ɗan tatsi ne ba a yi mashi sallah. Duk da Allah, duk da Alƙur'ani ya ce fala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. To tunda dai babu sifar yanda za a yi sallah cikin Alƙur'ani, to ba sa yi. Haka nan kuma aƙida su ta 31 za ku ji a ciki, za mu turo muku a wato audio na ɗan tatsine inda yake tabbatar da su ba sa ma ɗan tatsine wanka, ba sa sa mashi likafani, ba sa mai sallah, kawai suna binnewa ne. Aƙidar su ta 31, sallar idi. Wato ‘yan tatsine ba sa sallar idi, ba su yarda ba da sallah idin sallah ƙarama da idin sallah babba, duka babu. Wato aƙida ta 31 kenan insha Allahu. Abu da aƙida ta 32, ba sa zakka kono. Aƙida ta 33, wato masu yin azumi daga cikinsu Ba sa yi sai cikin wato sai sun ga wata. Su suna cikin masu cewa sai sun ga wata da idonsu, kowane ɗan tatsi ne sai ya ga wata da idon shi. Aƙida ta 34 shine wato ba sa shan ruwa sai duhu-duhu ya fara, waɗanda 'yan tatsinin farko ne. Ko rana ta faɗi ba sa ɗauka azumi sai kowane ɗan tatsini ya gani, ba sa shan ruwa sai in duhu-duhu ya fara. Aƙida su ta gaba ta 35, sai ‘yan masu azumi na gaba su suna yi, amma ba sa yi sai watan zafi, wai sai in wata ya kama a cikin, sai azumi ya kama a cikin lokacin zafi kaɗai za su yi azumi. Aƙida ta 36, daga ‘yan ba azumi gaba ɗaya, su ne waɗanda suka rushe rukunan musulunci gaba ɗaya. To wannan da muka karanto, za mu haɗa muku shi tare da odiyo na wannan ɗan tatsi ne, dogon ɗan tatsi ne, sai ku haɗa. Sai ku ji abin da wato muke bayani game da ‘yan tatsi ne, ba ƙarya ce muke musu ba, wato haka abin yake.